Tasirin da tsohon ministan ke da shi domin ƙara faɗa siyasarsa biyo bayan kore tsohon ministan da aka yi daga jam'iyyar APC a 'yan kwanakin da suka gabata.
Rundunar 'yan sandan jihar Rivers ta tabbatar da kama wani jami'in ɗan sanda wanda ya harbe wani matashin lahira mai suna Chukwuma Igbule, ɗan garin Omagwa ta ƙaramar hukumar Ikwere da ke jihar. Kisan gillar da aka yi wa matashin ta haifar da samun zanga-zanga a garin, wanda a cikin sa ne filin jirgin saman ƙasa da ƙasa na Fatakwal yake. Mai magana da yawon rundunar 'yan sandan jihar, Grace Iringe Koko, ta tabbatar da faruwar al'amarin, to sai dai ta ce tuni aka kama ɗan sandan wanda ya aika aikar a yayin da aka kai gawar marigayin wurin ajiyar gawa da ke asibiti. Ta kuma ce an samu dawowar zaman lafiya a yankin a yayin da aka ƙara jibge jami'an tsaro domin kaucewa sake tada zaune tsaye a garin.
Nan gaba kaɗan za a jidda Donald Trump ya yanke dukkan wani agaji da yake baiwa ƙasar Afirka ta Kudu. Sai dai kafin nan, hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA ta cafke wasu mutane biyu da ake zargi masu safarar miyagun ƙwayoyi ne a filin jirgin sama na Fatakwal da filin jirgin saman Murtala Muhammad da ke Lagos. Rahotanni sun bayyana cewa mutanen biyu an same su da ɗaurin tabar heroin guda 125, kamar yadda wata sanarwa da magana da hukumar ta NDLEA Femi Babafemi ta ranar Lahadi ta bayyana. Abafemi ya ce ɗaya daga cikin waɗanda ake zargin mai suna Onyeko Noke Elochukwu na amfani da suna mutane biyu domin kaucewa kama shi. Ya ce wanda ake zargi na biyu, James Chinoso, an kama shi ne ranar 1 ga watan Fabrairun da muke ciki a filin jirgin sama na Lagos, inda ya ce ya koma safarar miyagun ƙwayoyi ne bayan karyewa jarinsa na kasuwancin waya a ƙasar Liberia.
Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya sake nuna alhininsa da mutuwar fitaccen ɗan kasuwar nan ma'aikacin banki Herbert Wigwe, wanda ya rasu shekara ɗaya da ta gabata, inda ya ce Najeriya ta yi rashin jangwarzo da tauraruwar sake haskawa. Herbert Wigwe da mai ɗakin sa Chizoba da kuma ɗansa Chizi tare da tsohon shugaban hukumar hada-hadar hannayen jari ta ƙasa Abimbola Ogunbanjo sun mutu a wani hatsarin jirgin sama a ƙasar Amurka shekara ɗaya da ta gabata. A yayin taron tunawa da Wigwe na shekara guda da aka gudanar a Lagos a jiya Lahadi, Tinubu ya ce marigayi hamshakin ɗan kasuwa ne wanda ya kafa tarihi. Shugaban ƙasar, wanda ya samu wakilcin ministan kuɗi Wale Edun, ya ce marigayi Wigwe ya fi ma'aikacin banki saboda ya kasance babban mai bayar da gudunmuwa wajen samar da sana'o'in dogaro da kai ga matasa da bunƙasa fannin ilimi da kiwon lafiya da taimakon jama'a da dai sauransu.
Tunan gaba kaɗan za a da Liverpool ta yi adaba da gasar cin kofin ƙalubale ta FA. Agogo na cewa ƙarfe 6 da mintuna 9 garin Dawakin Kudu da ke nan jihar Kano, 5 kenan da mintuna 9 agogon GMT da Ghana. Labaran barka da su ba ke sha kai tsaye daga nan Arewa Rediyo, mita 93.1 zangon FM. Za a iya kallon mu kai tsaye a shafin Facebook kan Arewa Rediyo 93.1. To ba ma iya kasancewa da Arewa Rediyon ko ina faɗin duniya kenan ta adireshin mu na intanet kan arewaradio.com, ko ma tafka muhawara kan labaran da muke kawo muku a shafin namu na Facebook da ma shafin mu na Instagram. To bara mu tsallaka ƙasashen ƙetare. Harajin ramuwar gayya da ƙasar China ta saka kan wasu kayayyakin ƙasar Amurka zai fara aiki daga yau Litinin. Wannan dai na zuwa ne lokacin da yaƙin kasuwanci tsakanin manyan ƙasashen biyu ke ƙara ta'azzara, yayin da shugaban Amurka Donald Trump ya ba sanya wasu ƙasashe ƙarin haraji akan kayan su da ke shiga Amurka. A ranar 4 ga watan Fabrairu na shekara na ranar 4 ga watan Fabrairu ne ƙasar China ta sanar da shirin bayan da aka fara aiwatar da sabon harajin da Amurka ta kakaba mata na kaso 10% akan kayanta da ke shiga Amurka. A jiya ne Trump ya sake bayyana shirinsa na saka harajin kaso 25% akan duk wasu nau'ikan karafan sanholama da ake shigar da su Amurka. Ya ko bayyana shirinsa na saka karin haraji akan wasu ƙasashe, amma bai ambaci sunansu ba. A wani ɓangaren kuma, Donald Trump ya sake yanke duk wani taimako da yake baiwa ƙasar Amurka Afirka ta Kudu kenan saboda zargin nuna wariya a ƙasar.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Wani bincike da aka gudanar akan kasafin kuɗin shekarar 2024 ya nuna cewa waɗansu jihohi guda 30 da gwamnoninsu sun samu nasarar tara kuɗaɗen shiga wanda ya kai naira tiriliyan 2.8 a shekarar ta 2024. To sai dai kuɗaɗen da suka kashe ya haura naira tiriliyan 3.03, wanda aka bayyana damuwa akan yadda suke kashe kuɗaɗe, musamman akan abin da ya shafi kayan kwalam da makulashe da allowance allowance da kuma fita ƙasashe na ƙetare da abubuwa na siyan kujeru.
Da kuma kuɗaɗe na duba lafiyarsu da kuma abubuwa makamantan haka, wanda aka bayyana a cikin kasafin hasashen kuɗaɗen da aka yi hasashen samu ya kai naira tiriliyan 2.83, to amma aka iya tara naira tiriliyan 2.8, wanda aka samu giɓin sama da naira biliyan 24. To sai dai an bayyana cewa a bambancin tsakanin kuɗaɗen da suka kashe da kuma kuɗaɗen da suka tara ya haura naira biliyan 223.
Za ku saurari labarin wasanni.
To ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Plymouth kenan, wadda take ta ƙarshe a teburin gasar cin kofin zakarun Turai, ta yi waje da Liverpool daga gasar cin kofin ƙalubale na FA na shekarar bana bayan da suka zira masu ƙwallo ɗaya mai ban haushi. Yunkurin mai horaswar da Liverpool kenan Arne Slot domin ganin ƙungiyar ta kai ga gaci ya game da tasgaro sakamakon bugun da kai sai mai tsaron raga da aka baiwa Plymouth ɗin, kuma ɗan wasa Ryan kenan ya jefa ta a raga. 'Yan wasa Virgil van Dijk da Muhammad Salah da Andrew Robertson da Cody Gakpo na daga cikin taurarin 'yan wasan da aka canza a jiya, yayin da mai horaswa Arne Slot ya yi sauyin 'yan wasa 10 ƙungiyar wadda ta lallasa Tottenham da ci 4-0 a ranar Alhamis ɗin da ta gabata.
Labaran abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta yau.
A ranar kamar ta yau, 10 ga watan Fabrairu a shekarar 2005 ne ƙasar Togo ta ƙi amincewa wani jirgin sama ɗauke da 'yan wanzar da zaman lafiya daga Najeriya ya sauka a ƙasar ta Togo, a yankunan da Najeriya ta yi na ganin ta sasanta da kuma dawo da zaman lafiya a ƙasar Togo bayan wani yunkuri na yin juyin mulki da aka yi a ƙasar ta Togo. A ila ranar irin ta yau, 10 ga watan Fabrairu shekarar 2010, tsohon shugaban kasa Goodluck Jonathan, a lokacin yana mataimakin shugaban ƙasa, ya tsige ministan shari'a, wanda ya kasance shine matakin farko da ya ɗauka a lokacin da yake riƙon ƙwaryar shugabanci ƙasa, a lokacin da shi tsohon shugaban ƙasa marigayi Umaru Musa Yar'adua yake jinya.
Ƙarfe 6 da mintuna 13 a Warawa da Wudil da ke nan jihar Kano, 5 kenan da mintuna 13 a agogon GMT da Ghana. Da haka ne labaran barka da asuba suka kammala. Sai kafin mai sallama, ga Binta da jiyar muhimman kanunsu.
Tun da farko an ji cewar hukumar shari'a ta jihar Kano ta kori wani ma'aikaci tare da rage ma wani magatakardar kotu matsayi saboda zargin karɓar cin hanci. Gwamnatin jihar Kebbi ta amince da biyan sadakin naira 180,000 ga amare 300 da za ta aurar. Zanga-zanga ta ɓarke a wani gari da ke jihar Rivers bayan da wani ɗan sanda ya bindige wani matashi har lahira. Daga ƙetare kuwa, harajin ramuwar gayya da ƙasar China ta saka zai fara aiki kan kayayyakin ƙasar Amurka a yau Litinin.
Na saba da ji wanzami ya ji kukan ɗan shayi. Na saba da ji wanzami ya ji kukan ɗan shayi, karin maganar kenan wannan rana. Amadin kowa da kowa, ko Lawale Omoni ne ta ce labaran, suna na.